علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يو 9 ga watan Jumadal Ula, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam ta 1436, wadda ta yi daidai da 28 ga watan biyu shekara ta 2015 ta miladiya. Za mu ci gaba da darasin tafsirin Alkur'ani mai girma da muke a wannan masallaci mai albarka na Alfurqan a cikin Suratun Nisa. Za mu tashi aya ta 104 insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تهنوا في ابتغاء القوم إن تكونوا تعلمون فإنهم يعلمون كما تعلمون وترجون من الله ما لا يرجون وكان الله عليما حكيما.
Na'am, Allah jalla wa ala ya ce wala tahinu fi ibtigha'il qawm, kada ku yi raki, kada ku yi rauni wajen neman mutanen wato da suke yaƙi da ku, abokan gabanku. In takunu ta'lamuna, in kun kasance kuna jin raɗaɗin raunin yaƙi, fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna, to ai su ma suna jin raɗaɗin kamar yadda kuke jin raɗaɗin. Wa tarjuna min Allahi ma la yarjun, kuma ku kuna ƙauna daga Allah abin da su ba sa ƙaunarsa. Wa kana Allahu aliman hakima, kuma lallai Allah ya kasance masani ne kuma gwani a cikin ayyukansa. Wato Allah Maɗaukakin sarki a cikin bayan ya yi bayanin hukuncin salatul khawf da yadda ake yin ta da kuma nuna muhimmancin sallah da hukuncinta kasancewarta farilla ce a kan lokatanta, wanda yake nuna bai halatta a jinkirta ta har lokacin ya fita ba, domin haka bai zamanto wato ya haka ya saba da hukuncinta. Shi yasa aka shar'anta sallar tsoro don kada a bar ta har lokacin ta ya wuce. To sai kuma ya koma wajen ƙara wato zaburar da al'umma akan muhimmancin yin tanadi don kare kai da kuma muhimmanci wajen wato a ɗaukan matakai yayin da wato musulmi suke fuskantar fada daga abokan gabansu. Allah ta'ala a can ya ce ya ayyuhal ladhina amanu khudhu hidrakum, wato ku yi tanadin kariya, ya ku wanda suka yi imani ku yi tanadin kariya ga kawukanku. Kuma haka zan ma a cikin bayanin hukuncin sallar tsoro ya ce wa khudhu hidrakum, ku yi riƙon kariya, wato ku yi tanadin kariya ga kawukanku. To wannan ayar tana bayanin wani nau'i na yin tanadin kare kai, shine wato ka zamanto a cikin neman abokin gabanka don ka nuna masa cewa a cikin shiri kake ba kuma tsoronsa kake ji ba. Domin yayin da wato a suke yaƙi, kafirai suke yaƙi da musulmi, idan ya zamanto cewa musulmi kullum suna zaune ne kawai don kare kansu, to kullum abokan gaba za su ringa kwaɗayin su far musu. Amma yayin da ya zamanto musulmi suna bin su, suna bibiyan su, suna cin musu inda suke, su kai musu hari a inda suke, to sun san to wannan zai sanya su kamun su ce za su sake kai hari ga musulmi sai sun yi wato lissafi, sai sun auna da kyau kafin su ce za su. Wannan uslubi ne na yaƙi wanda a yanzu ma kun san masu yaƙi suna ce masa deterrence, wato ka hana abokin gaba cin maka ta hanyar kai ka nuna kan cewa a cikin shiri kake kafin shi yayi kai ka kai masa.
Kafin kai ya kawo maka hari, kai ka kai masa hari. To Allah ta'ala ya ce mu'minai, kada ku yi rauni wajen ku kai hari. Shi yasa kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka gama yaƙin Uhud, da ya ji labarin cewar Abu Sufyan ya haɗu ya tattara mutane a can Hamra'ul Asad, zai tattaro mutane ya sake zuwa ya farma Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai a Madina, sai ya kirawo musulmi su tashi domin su bi Abu Sufyan, su tashi su kai ma Abu Sufyan hari. Inda Allah ta'ala yake cewa alladhina qala lahumun nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah madaukakin sarki ya ambace su alladhina istajabu lillahi war rasuli min ba'di ma asabahumul qarh lilladhina ahsanu minhum wattaqaw ajrun azim, wanda suka amsa kiran Allah da manzansa bayan rauni ya same su. To waɗanda suka kyautata suka ji tsoron Allah, to suna da lada mai girma. Su ne waɗanda suka amsa kiran Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce su fito su bi shi. Suka tafi suna cikin jina-jina da rauni da ciwo, wani ma da kere ke tafiya, amma suka dumfari inda aka ce Abu Sufyan yake. Shi kuma Abu Sufyan yana jin su ya tsere. Saboda haka musulmi suka je suka ci kasuwa, suka dawo da ganima da falalar Allah, kuma suka bi yardar Allah. Allah Maɗaukakin sarki shine mai wato mai cikakkiyar falala. To irin wannan shine ake so, shine wannan ayar take zaburar da musulmi kan su yi, wato kada su yi rauni wajen tashi su kai hari ga abokan gaba. Alqawm a nan wajen al innan lil ahad, mutanen ana nufin mutanen da suke faɗa da ku, su ne kafiran Quraishu a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, a kuma kowane zamani duk waɗanda suke faɗa da musulmi yayin da suke wato a musulmi sun tashi su kare addininsu, to kada musulmi su zamanto sun zauna kawai ba tare da tanadin wato kai hari ga waɗanda suke kullum a cikin shiri suke kansu yaƙe su ba. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi dalilin da zai sa musulmi bai kamata su yi rauni wajen kai hari ba. Ya ce in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna. In kun kasance kuna jin raɗaɗi na zafin ciwo da kuka ji wajen yaƙi da irin zafin abin da yaƙi yake kawowa, to su ma fa innahum ya'lamuna, su ma raɗaɗin suke ji, kama ta'lamuna, kamar yadda kuke ji. Wato shi yaƙi haka yake, da wanda suke yi da wanda ake yi da su, kowa jin kowa ɗanɗanawa yake yi. To amma musulmi suna da fifiko akan kafirai, shine wa tarjuna min Allah ma la yarjun. Kuna ƙaunar abin da su ba sa ƙauna, kuna ƙauna a wajen Allah abin da su ba sa ƙauna. Me musulmi suke ƙauna a wajen Allah? Nasara. Dan Allah ya lamunce musu nasara. In ba in kuma aka kashe su, shahada. Wato ko dai su samu shahada ko su samu nasara a nan duniya da ladan yin jihadi da darajar masu yin jihadi, wanda ambatan darajar su ya riga ya gabata a cikin la yastawil qa'iduna minal mu'minina wal muhajir ghayru ulil darar ya zuwa ƙarshen ayar. Saboda haka a cikin wannan akwai zaburarwa da nuna wannan ma'ana, shine wato ƙaunar ku da kuke yi ga abin da yake wajen Allah ya kamata ya sanya ku kun fi wato jajircewa da haƙuri wajen a yaƙi fi sabilillah. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce a ƙarshen suratu Ali Imran, ya ayyuhal ladina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Ya ce ya ku wanda suka yi imani, isbiru, wato ku yi haƙuri, ku jure, wa sabiru, ku fi maƙiyanku haƙuri, shine ma'anar al-musabara, wato ku fi su haƙuri, wato kada ku zamanto su sun fi ku jajircewa, saboda ba su da dalilin da za su fi ku jajircewa. Ku ne kuke da dalilin da za ku fi su jajircewa, saboda kun san abin da kuke ibada ne, kuma kun san kuna da alƙawarin Allah cewa za ku samu nasara. Kuna da alƙawarin Allah cewa za ku samu nasara, in ma a zahiri kamar ba ku samu nasara ba, kuna da alƙawarin Allah na samun shahada. Saboda haka wannan aya ce wadda take zaburar da muminai akan dagewa wajen ƙoƙari wajen taimakon addinin Allah da kuma a rashin nawa da rashin sakewa har kafirai ya zamanto kan cewa sun fi musulmi. Idan mutum ya duba yanzu ya ga irin yadda mutane yadda wato kafirai suke tanadin kansu wajen horar da masu yi musu yaƙi Ba za ka kamanta su da musulmi ba. Ba za ka kamanta su da musulmi ba. Yanzu musulmi wani lokaci wato yanda ma zai tsere idan an kawo masa hari ba zai iya ba, ballantana yanda zai kare kansa, yanda ma zai gudu bai iya ba. Saboda tafiyan nan ba ma iya yi. Tafiyan nan mutum ya yi tafiya, wanda malamai suke cewar abubuwa daga cikin abubuwan da ya kamata mutum ya saba ma kansa, daga ciki suna ambata tafiya. Abubuwa guda uku Az-Zahabi yake yawan faɗan su a cikin Siyar A'lamin Nubala. Daga ciki yake ambatan tafiya, cewa mutum lallai ya saba ma kansa tafiya, saboda wani lokaci zai zo da dole zai buƙaci ga tafiyar, ko ba zai sai dai shi ya ɗauka ba a ɗauke shi ba. To amma mu yanzu mun zamanto sai dai a ɗauke mu ba mu ɗauka ba. Allah ya kiyaye. Na'am.
إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق لتحكم بين الناس بما أراك الله ولا تكن للخائنين خصيما واستغفر الله إن الله كان غفورا رحيما.
Allah ya ce inna anzalna ilaykal kitaba bil haqq, lallai mu mun saukar da littafi ya zuwa gare ka ya Rasulullah bil haqqi, da gaskiya, litahkuma bainan nasi bima araka Allah, domin kai hukunci tsakanin mutane da abinda Allah ya sanashe ka, wato na daga shi littafin. Wala takun lil kha'inina khasima, kada ka kasance mai yin husumar kariya ga waɗanda suke maha'inta. Wastaghfirillah, ka nemi gafara Allah, inna Allah kana ghafurar rahima, lalle Allah mai yawan gafara ne mai tsananin jin kai ne ga wanda ya nemi gafararsa. Wannan ayar, kamar yadda malamai masu asbabun nuzul suka faɗa, malaman tafsiri da ma riwayoyi da aka ruwaito na sira sun tabbatar cewa wannan ayar ta sauka ne akan kisar Banu Ubairiq. Wata ƙabila ce, wani gida ne daga cikin gidajen Al'ansar a Madina, da Bishir da Bushair da Mubashir. Sun kasance a cikinsu Bushair ɗin ya shahara da munafunci. Saboda haka suka yi sata, sai suka laƙaba masatar, suka jefi wani wanda ba shi ne ya yi ba. Yayin da asirinsu ya tonu, sai suka jefa laifin ga wani, kuma suka zo suna neman su sanya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya goyi bayansu a haka. A yanda Ibn Abbas ya ce, wanda suka jefa da shi ba Yahude ne, saboda haka sai suka yi amfani da cewa tun da su musulmi ne, ai ya kamata a kasance tare da su, wannan ku ba Yahude ne, sai a tuhumce shi. Shine Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da waɗannan ayoyin ga Annabi sallallahu alaihi wasallam don ya bayyana masa irin abin da suka yi ƙoƙarin yi, wanda wannan yana daga cikin wato nuna matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yadda Allah ya tsare shi. Dukkan annabawa ma'asumai ne, Allah ya tsare su daga bin san rai, daga rashin adalci, daga zalunci da ha'inci. Ba zai yi su saba ma Allah ba, Allah ya tsare su. To shine waɗannan ayoyin da zamu karanta sun bayyana yadda tsarin Allah ta'ala yake ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce ya saukar masa da littafi, shine Alqur'ani, bil haqqi, da gaskiya. Saukar Alqur'ani da gaskiya ne, ya saukar da shi da gaskiya ne, kuma abin da ya zo da shi gaskiya ne. Wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal. Da gaskiya aka sau Allah ya saukar da shi, sannan kuma da gaskiyar ya sauka. Saboda haka gaskiya tana tare da Alkur'ani da babu wata gaskiya in ba ita ba. Allah ya ce ya saukar masa ne don ya yi hukunci tsakanin mutane da abin da Allah ya fahimtar da shi, abin da Allah ya sanashe shi. Domin ar-ru'ya a nan tana da ma'anar alima na ilmantarwa, kamar yadda alima take ta'addi a larabci ga maf'ulaini, haka ma ra'a wali ra'a ar-ru'ya in mimali alima taliban maf'ulaini min qablun tama, kamar yadda Ibn Malik ya ce hukuncin su duk babin su ɗaya ne. Kamar yadda zaka ce alimtuhu mu'minan, na san shi mumini ne, kuma ka ce a alamtuhu Annahu mu'min, na sanar da shi cewa shi mumini ne. To haka nan wannan araka, wannan tana ta'adda ya zuwa ga maf'ulain, ai bima arakahu Allah, da abin da Allah ya sanar ka shi, abin da Allah ya sanar da kai shi. Wato Allah Maɗaukakin sarki yana ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam dalilin saukan, wato hikimar saukan masa da Alƙur'ani don ya hukunci tsakanin mutane. Wannan shine wato shine ta'alili ne, wato dalilin saukar Alƙur'ani don ya hukunci tsakanin mutane. Alƙur'ani ya zo ne don ya hukunci, ba don a hukunta wani abu a kansa ba, sai dan shi ya hukunci akan mutane, akan duk abin da suka zo da shi. Kuma Allah ta'ala ya ce kai hukuncin nan da abin da Allah ya sanar da kai shi. Me Allah, wato abin da Allah ya sanar da kai shi shine bin nassi, da nassi da ya zo maka na Alƙur'anin, ko kuma da abin da ka fahimta na Alƙur'anin, wanda wannan ya nuna cewar fahimtar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi na hukuncin Allah da ɗabbaka hukuncin Allah akan juz'iyyar da ta faru, shi kansa wannan wahayi ne. Tunda da a ce zai iya zamantowa, zai iya karɓan kuskure kamar yadda fahimtar wani take karɓa. Sauran alƙalai abin da suka fahimta na ƙadiyya zai iya zamantowa daidai, zai iya zamantowa ba daidai ba. To amma shi yasa aka ce su ɗin su karda don daidai, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ce wannan abin da ya fahimta daidan ne, ya nuna kan cewa ba zai yiwu ya kuskure ba a bar shi akan wannan. Abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam duk yayi hukunci da shi shine daidai. To shi yasa saboda haka ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma a cikin hadisin nan mashhuri na sahihain, na hadisin Ummu Salama, innakum tahtasimuna ilayya, kuna zuwa kuna kawo ƙara wajena, fala'alla ahadakum an yakuna alhana bi hujjatihi min ghairihi. Wani daga cikin ku la'alla zai zamanto ya fi iya karya magana wajen kafa hujjarsa daga min hasmihi, daga abokin ƙararsa da ya kawo. Fa'aqdi lahu bi nahwi ma asma, ne hukunci da shi da gwargwadon abin da na ji. Faman qadaitu lahu bi haqqi akhihi fala ya'khudhu, wanda duk ne hukunci gare shi ya san cewa haƙƙin ɗan uwansa na ɗauko na bashi, kada ya karɓa. Fa innama aqta'u lahu an-nar, domin wuta nake yankan masa. Wato idan mutane suka zo suka yi hukunci, Annabi sallallahu alaihi wasallam zai hukunci da zahiri, dan shine Allah ya umarce shi da shi, kuma wannan hukuncin nasa shine hukuncin Allah. Ko da wani yayi ƙarya, yayi nufin ya rikita wato qadiyar, ko ya rantsuwar ƙarya, ko ya kawo shaidar zur, ko ya karya harshe yanda zai yi tasiri akan wajen tabbatar da hujjarsa, har ya zamanto shine ake ganin yake da haƙƙi bayan ba shine mai haƙƙi ba a haƙiƙanin al'amari. Annabi sallallahu alaihi wasallam zai hukunci da zahiri, shi Allah ya ɗora masa. Dan alƙali baya hukunci da iliminsa, yana hukunci da abin da majalisul qada ya tabbatar ne. To shi yasa sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tunda wani yana fara, dan a farkon hadisi ma sai da ya ce ma inna ma ana bashar, ni mutum ne, wato ma'ana bana hukunci, ban san gaibu ba, ni mutum ne, abin da aka zo mun zahiri da shi zan yi hukunci da shi. To duk wanda ne masa hukunci da sabanin abin da yake ba haƙƙinsa ba, to ya ji tsoron Allah kada ya karɓa, domin duk wanda ne masa haka to wuta ce nake yankawa nake bashi. Saboda haka ma'ana idan mutum ya san ya yi ha'inci a cikin hukunci, to kada ya dawo ya ce ya tuba ga Allah, kada ya karɓi wannan hukuncin. Amma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam hukuncin da ya yi shine hukuncin da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya masa. To shi yasa sai Allah ya ce a nan wala takun lil kha'inina khasima, kada ka zamanto mai husuma ga masu ha'intar kawukansu. Wato wannan hani ne wanda ana nufin su waɗannan musulmin da suka zo suna ba da kariya ga Banu Ubairiq yayin da suka ce ga Bayahude shine ya sata. Saboda haka aka samu sauran musulmi 'yan kabilar su ta Ansar suka ce wayannan 'yan uwanmu ne musulmi, suka haɗu akan jefa laifin ga Bayahude. Suna husumar ba da kariya ga waɗanda suke sun ha'inci kansu, duk da su musulmi ne, amma Allah ya kira su alkha'inina.
Maha'inta. Ya ce kada ka zamanto masu husuma gare su, kamar yadda waɗannan daga cikin Ansar suka zamanto sun yi. Saboda haka sai aka zo da umarnin ga Annabi sallallahu alaihi wasallam domin al'umma ta ɗauke shi da muhimmanci. A wata riwayar ta Tirmidhi an ce yayin da suka je suka kai ƙara, hadisin Tirmidhi mursal ne, ya zo a cikin kitabut tafsir, cewa wato shi Nu'man, a Qatadata ibn Nu'man shi ya ruwaito hadisin, cewa amminsa Rifa'a ya kasance a al'adar mutanen Madina idan suka sai alkama, a abincin gida shine alkama da dabino. Idan aka kawo niƙaƙƙen gari mai laushi daga Syria, to wannan mai gida sai ya ajiye shi, shine kawai za a rinƙa ma abinci da shi. Shine kawai za a rinƙa ma abinci da shi. To shi a riwayar Tirmidhi sai ya je ya sanya shi a Rifa'a, sai ya je ya sanya wato garin nan nasa da ya saya, ya sanya shi a kan benansa inda yake ajiye kayan yakinsa da silkensa da takobinsa. Su wayannan Banu Ubayriq sai suka je suka yi rami ta ƙasa yanda suka cimma wannan bene nasa, suka shiga da daddare suka je suka ɗauke da silken da takobin da garin. Ya zo aka nemi gari aka rasa, ya ce ina garin, an yi masa sata. Me aka sace maka ya faɗa. Sai suka ce to ai mun ga ka Banu Ubayriq cikin dare sun kunna wuta, ba makawa, tunda an san su wato fakirai ne, ce ba makawa abincin nan da abincin ka suka kwashi. Sai ya je ya gaya musu cewa sun, sai ya tura Nu'man ya tuhumci, ya ce musu su ne, ya je ya bincike su. Sai suka ce ba su bane, sai suka jefa laifin ga wani daga cikin al'ansar. Shi kuma ya zara takobi ya je ya ce ko dai su faɗi wanda ya satar ko kuma ya zubar da jininsu, don ya san shi ba shi ya sata ba. To sai suka ce me za su yi? Sai suka haɗu suka yi shawara, suka ce kun ga abin da za ku yi, ku je ku ɗora wannan laifin ku je ku gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ga wanda ya sata, amma su mutanen kirki ne, an zo an laƙaba musu sata. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya kira Rifa'a, ya ce ta yaya aka yi mutane waɗanda suke musulmi za ka je ka jefe su da sata? Yana nufin su Banu Ubayriq kenan, bayan kuma su ne suka yi ha'incin. Sai abin ya tayan ma da Rifa'a hankali da aka je aka gaya masa, yana bakin ciki. Sai wa'annan ayoyi suka zo. Saboda haka Allah ya tona asirin su wa'annan alha'ini na ɗin, wanda sun yi ha'inci kuma mutanensu suka taimaka musu akan su zargi wanda yake bari'i, wanda ba shine yayi ba, har kuma suna neman wato su yi ayi husuma don ba da kariya a gare su. A riwayar Ibn Abbas kuma an gaya wato an ce wanda suka jefa da shi ba Yahudi ne, wanda shi wannan shine zai sa har musulmi su ce bari mu haɗa ƙarfi don a ɗora laifin akan ba Yahudi, domin ba Yahudi tunda ba addinin mu ɗaya ba, ai akwai dalilin da zai sa a ce shine yayi laifi. Bayan ku addini ba haka yake ba. Zalunci dan mutum ba dan addinin ka bane, wannan bai halatta ka zalunce shi ba, domin haƙƙi haƙƙi ne. Kuma duk wanda ya shiga haƙƙin wani, ko ba mai bin Allah bane, in ka shiga haƙƙinsa yana da haƙƙi, Allah maɗaukakin sarki zai bashi, Allah maɗaukakin sarki zai kare haƙƙinsa. To waɗannan ayoyi suka zo da kare haƙƙin Bayahudi saboda an ha'ince shi, an haɗa kai don a cuce shi. Allah ya ce bai yadda ba. Ka duba adalci irin na musulunci. Kuma an so a nuna a sanya Annabi sallallahu alaihi wasallam akan wannan, Allah ya sauko masa da wahayi, bai bari an yi ma annabi, bai bari an cuɗanya al'amura ga manzansa sallallahu alaihi wasallam ba. To shi yasa aya sai ta so mu shimfiɗa da kan cewa hukuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma kansa wahayi ne da abin da ya fahimta na juz'iyat, tunda Alƙur'ani ba zai zo da kowace juz'iyya ba, amma zai zo da ƙa'idodi wanda kuma za a aiwatar da ita akan ɗaiɗaikun abubuwa da suka faru. Sannan Allah ta'ala ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wastaghfirillah, ka nemi gafara Allah. Wato ka nemi gafara Allah a cikin dukkan al'amuranka. Wanda wannan Wato umarni ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma ga al'ummarsa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ku musulmi, ku nemi gafara Allah, domin wallahi ina neman gafara Allah a kowane rana sau 70 ko kuma sau 100 a wata riwaya. Saboda istighfari ibada ce wadda dukkan annabawa Allah Maɗaukakin sarki ya umarce su da shi, kamar yadda ya zo a kissan annabawa ga baki ɗaya. Duk za ka gani Annabi Nuhu, rabbi ighfirli wa walidayya wa liman dakhala baytiya mu'minan. Annabi Ibrahim, rabbi ighfirli wa liwalidayya wal mu'minina yawma yaqumul hisab. Haka dukkan annabawa Allah ya hikayar yadda suka yi istighfari. Wato ka nemi gafara Allah, saboda wato waɗansu masu tafsiri sun ce ka nemi gafara Allah ga waɗannan musulmi da suka zo, ka nemi gafara Allah ga musulmin da suka zo suna yin husuma domin ba da kariya ga masu ha'inci, domin wannan saɓan Allah ne. To ka nema musu gafara Allah, kamar yadda Allah ta'ala ya ce wastaghfir li dhanbika walil mu'minin. Ka nemi gafara Allah ga zunubanka da kuma ga muminai, ka nema musu gafara Allah. Wato shi yasa aka zo aka ce wastaghfirillah din ya zamanto am ne, kai ka nemi gafara Allah ya Rasulullah, kuma ka nema ma musulmi muminai su ma ka nema musu gafara Allah. Inna Allah kana ghafurar rahima. Lalle Allah mai tsananin gafara ne, mai yawan gafara ne, mai tsananin jin kai ga duk wanda ya nemi gafararsa. A cikin wannan akwai tabbatarwa da cewa duk wanda ya nemi gafara Allah, Allah zai gafarta masa. Duk wanda ya nemi gafara Allah, Allah zai gafarta masa. Kuma yana daga cikin abin da ya wajaba mumini ya yi itikadin sa, wanda aka fassara hadisin ana inda dhanni abdi bi, ina cikin zaton bawa na da ni. Duk wanda yake kyakkyawan zato ga Allah cewa in yayi istighfari Allah zai karɓi tubansa, zai masa gafara, to Allah ku zai gafarta masa. Amma wanda yake mummunan zato ga Allah, ya ce ina Allah zai karɓi tubana, saboda shaidan ya ce masa makaryaci ne kai, tuban muzuru kake, kayi kai istighfari, kayi kai istighfari, ya wani haka ake istighfari, ƙarya kake, tuban muzuru kake, sai mummunan zato ga Allah, to Allah ba zai gafarta masa ba, saboda Allah yana son a kyautata zato gare shi. Na'am.
ولا تجادل عن الذين يختانون أنفسهم إن الله لا يحب من كان خوانا أثيما. يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضى من القول وكان الله بما يعملون محيطا. ها أنتم هؤلاء جادلتم عنهم في الحياة الدنيا فمن يجادل الله عنهم يوم القيامة أم من يكون عليهم وكيلا.
Na'am. Allah ta'ala ya ce wala tujadil anil ladina yahtanuna anfusahum, kuma kada ka yi jayayya domin ba da kariya ga waɗanda suke ha'intar kawukansu ta hanyar saɓan Allah. Inna Allah la yuhibbu man kana khawwanan athima. Lalle Allah baya son wanda duk ya kasance mai yawan ha'intar kansa, mai yawan ha'inci, wanda wato yake tabbata a cikin ha'inci, athima, mai ɗaukan alhakin mutane. Yastakhfuna minan nas, suna neman ɓuya daga mutane saboda kada su kunyata. Wala yastakhfuna min Allah, amma ba sa neman ɓuya daga Allah saboda kunyar Allah. Wa huwa ma'ahum, Allah ko yana tare da su, idh yubayyituna ma la yarda min alqawl, yayin da suke kullun, wato yayin da suke kullun da yayin da suke kullawa da daddare na abin da Allah baya so, min alqawli, na daga zance. Wa kana Allahu bima ya'maluna muhita, kuma lalle Allah mai kewayewa ne da abin da suka kasance suna aikatawa. Ha antum haula, ga kunan ku waɗannan wato mutanen dangin Banu Ubayriq, jadaltum anhum, kuna yin jayayyar ba da kariya a gare su, fil hayati duniya, a wannan rayuwar ta duniya, Faman yujadilu Allah anhum yawmal qiyama, to waye zai yi jayayyar kariya a gaban Allah a gare su ranar alkiyama? Amman yakunu alaihim wakila, ko kuma wane ne zai zamanto wakil, wato majibincin al'amari mai ba su kariya a wannan ranar? Wannan wa'azi ne. Allah ta'ala ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, to kada ka zamanto cikin waɗanda suke jayayya ga waɗanda suke ha'intar kawukansu. Wato ha'incinsu ya tabbata kamar yadda suka nemi annabi sallallahu alaihi wasallam ya goyi bayansu akan cewar ba su ne suka yi satar ba, bayan kuma su ne suka yi. A ɗora ma wani wanda yake bari'i, kuma suna neman annabi sallallahu alaihi wasallam ya goyi bayansu akan haka, kamar yadda waɗansu musulmi suka yi. Allah ya ce kada ka yi wannan. Wa'azi ne ga musulmi waɗanda suka yi daga cikin 'yan dangin Banu Ubayriq. Kun ga shi yasa wani lokaci wato a adalci yake da wahala, al-insaf. Wato hatta malaman jarh wa ta'dil, Imam Zahabi yakan ce wani lokaci sai ka ga maganar malami akan rawi wanda yake yayi muwafaka da shi a ra'ayi, a mazhaba ko a gari, ta ɗan fi sauƙi bisa wanda yake ba ɗan garinsu ba. Saboda wannan jin cewa wannan tunda namu namu ne, saboda haka hatta yayin da ya zamanto yayi ba daidai ba, sai ka ga in ma za ka yi masa raraukan da ɗan sauƙi, sai ka tuno dai kan cewa a'a, wannan fanawa ne, bari in ɗan masa da sauƙi. In ko ba naka ba ne, to babu abin da zai hana ka. To yin insafi wannan abu ne wanda yake mabuwayi. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki, saboda ya san wannan ɗabi'a ta ɗan adam, sai umarnin ya zo da annabi sallallahu alaihi wasallam dan al'umma su ɗauke shi da muhimmanci. Kada ku yi jayayya ta ba da kariya ga waɗanda suke ha'inta kawukansu, ko da ‘'yan uwanku ne. Inna Allah la yuhibbu man kana hawanan athima, domin Allah baya son wanda yake hawan, mai yawan ha'inci, athima, wato mai ɗaukan haƙƙi, mai ɗaukan haƙƙin mutane. Allah baya son sa. To dan me kai zaka so shi? Ya zamanto mai ha'intar mutane, ya zamanto mai warware alƙawarin mutane, mai sata abin da yake ba nasa ba, sannan kuma ga laifi ya ɗora ma wani laifin. Allah baya son irin waɗannan. To wanda ku Allah baya so, bai cancanta ka zamanto kai mai ba da kariya a gare shi ba ne. To ballantana kuma yayin da ka zamanto kai ne alƙali, kai ne zaka yi hukunci. Yayin da zaka zamanto kai ne zaka yi hukunci, domin adalci a cikin irin wannan, aka kawo maka wanda ka san akwai wata alaƙa tsakaninka da shi, shine kamar yadda hukuncin ga wani, kamar yadda hukuncin ga wanda yake bashi da wannan alaƙar. Kun ga abin mamaki, wato kafirai dan su zauna lafiya suna yin wannan. Wato ko a mitin ne ake yi, idan aka kawo wata magana wadda ta shafi wani wanda yake da dangantaka da kai, to ka'ida ta adalci shine ka bayyana, ka ce wannan fa maganar nan da ake yi, wannan nan da ake yi ɗana ne, wannan nan da ake maganar ta fa matata ce. Ka bayyana don kada a samu abin da zai kira conflict of interest, ya zamanto kan cewa baka cika amana yanda ya cancanta ba. Kaga wannan umarni ne na Alƙur'ani, saboda Allah baya son mai warware amana, domin in ka warware amana sai ka shiga cikin haƙƙin wani, kuma Allah baya son a shiga cikin haƙƙin wani, domin abin da yake ruguza halitta kenan. Allah ya halicci sama da ƙasa bil haƙƙi, da gaskiya. Gaskiya ko shine a ba mu kowane mai haƙƙi nasa. Yayin da aka hana mai haƙƙi nasa, wannan ya ruguza tsarin halittar Allah. To shi yasa Allah baya son mutane masu irin wannan halin. Kaga a cikin musulmi ba ka samun masu wannan halin sai munafiki, domin ɗaya daga cikin alamun munafiki ha'inci. Sannan Allah ta'ala ya musu yayi wa'azi, ya ce masu yin wannan suna neman su ɓoye kansu daga mutane don kar tunda sun san abin da suke ba daidai ba ne. Saboda haka shi yasa sai da daddare sai su je, dan abin da su Banu Ubayriq suka yi kenan. Wato cikin dare suka je suka samu wani ɗan uwansu wanda ake ce masa Usair ibn Urwa, suka zauna suka dabbara yadda za su yi don su fito su gaya mutane, su gaya ma sauran 'yan uwansu, a ba su goyon baya don a jefa, don a barrantar da su, a ce ba su ne suka yi ba, a jefa laifin ga wanda suka jefa a kansa. Sai da daddare suka yi kulle-kullen. Kaga a cikin Alkur'ani ana ishara ga cewa dama duk lokacin da mutane suke kulle-kulle cikin dare ne, idh yubayyituna, yayin da suke shiri a cikin dare, Da abin da Allah baya so na daga zance. Domin wannan lokacin kafa ta ɗauke, kamar mitin ɗin 'yan siyasa ne, ba a fara mitin sai ƙarfe 4 na asuba. Wataƙila masu musulmin kirki daga ciki su ne za su tashi in sun ji asalatu su sallah asuba, amma waɗansu ku haka har sai gari ya waye, saboda lokacin ake kulle-kulle. To Allah ya ce wa huwa ma'ahum, Allah yana tare da su yayin da kafa ta ɗauke, to shi Allah Maɗaukakin sarki yana nan tare da su. Shi yasa wannan ko Abu Sa'id al-Khudri ne a cikin Muwatta, in ya tashi da daddare yake cewa namatul uyun wa gharatin nujum wa anta al-hayyul qayyum. Allah idanuwa wato idanu sun yi bacci, taurari sun faɗi, wa anta al-hayyul qayyum, kai kuma Allah kai ne al-hayyu rayayye, al-qayyum mai tsaye da komai. Duk kowa yana bacci amma kai ne kake tsaye da shi, numfashin kake bashi, waɗanda suke kai ne kake juya komai, taurarin kake tafi da su. Duk kowa yayi bacci, ga taurarin suna ta tafiya, inda 'yan adam ne suke tafi da wannan, to yanzu duk sun yi bacci, sai kai ne kaɗai ya Allah. To yayin da mutane suke kulla abin da suke kullawa, Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa huwa ma'ahum, Allah yana tare da su, ai bi ilmihi, da ilminsa jalla wa ala, wa ihatatihi, da kewayewarsa da su. Wa kana Allahu bima ya'maluna muhita, kuma Allah ya kasance wato mai kewayewa ne da abin da suke aikatawa, ma'ana ba abin da yake buya a gare shi, komai yana sani, banda ma sanin Allah ga mala'iku nan, wa rusuluna ladaihim yaktubun, ga manzanninmu suna tare da su suna rubutawa. Sannan Allah ta'ala ya sake yin wa'azi da cewa ku ne fa kuke zargin su, ai ku waɗannan ku ne kuke musu mujadala, ku ne kuke jayayya domin ba da kariya a gare su. Wato su a mutanen Banu Ubayriq, 'yan dangin su ne suka haɗu don su ba da kariya, suka ce a'a ya Rasulallah, mun san waɗannan Banu Ubayriq mutanen kirki ne, mutanen salaha ne, kuma zargin su ake yi da sata, ba su suka yi satan nan ba, ga wanda ya satar ba Yahude ne wanda yake ba musulmi ba. Duk wannan ba da kariyar domin su kare waɗanda suke su ne maha'inta ɗin. To Allah ya ce kun yi a nan duniya kuke musu wannan, ranar kiyama waye zai zo yi musu a gaban Allah ya ce zai ba su kariya? Ma'ana ranar alkiyama waye isa ya ce zai zo wajen wani, zai zo gaban Allah ya ce zai ba da kariya ga wani, ga wani mujrimi, ga wani alha'ini? Ranar alkiyama waye isa ya wannan? Tunda ranar alkiyama Allah Maɗaukakin sarki ba zai hisabi ba sai a cikin halin tsoro da razani mai tsanani. Yawmal faza'ul akbar, ranar razani da yafi komai girma, ranar da har annabawa jin tsoron su je su fuskanci Allah suke, ballantana wani. To a cikin wannan halin za a yi hisabi. A cikin wannan halin waye isa ya zo ya ce zai kara wani? Ranar da mutum yake gudu daga mahaifiyarsa, daga ubansa, daga ɗansa, daga matarsa, to waye zai zo ya ce zai ba da kariya ga wani har ya ce zai masa jayayya? A'a, ai ba shi ne ya wannan ba, a'a, ai laifin ba haka yake ba. Waye sai zo ya ma Allah wannan? Amman yakunu alaihim wakila, ko kuma waye zai zamanto wakila a gare shi? Waye zai zamanto masa lauya? Ranar alkiyama waye zai zamanto masa lauya? Kun ga a cikin wannan akwai tsoratarwa ga waɗanda suke ɗaukan case na law. Sun san mutum ba shi da gaskiya, su je su nuna gaskiyarsa bayan sun sani, don ka san dama sai sun gaya maka, to gaya mun gaskiya, ka yi ko ba kai ba? Dan in ba ka gaya mun gaskiya ba zan iya taimakon ka ba. Sai ce na yi, to yawwa, to tunda ka yi, to yanzu sai mu san ƙaryar da za mu shirya. To shine wannan ake magana irinsu. Ha antum haula ijadaltum anhum fil hayati dunya faman yujadilu Allah anhum yawmal qiyama. Duk shari'ar da aka yi a nan za a sake ta a gaban Allah. To a ran nan waye zai zamanto musu lauya? Amman yakunu alaihim wakila. Dama waye zai zamanto musu attorney? Shine alwakil ai, wanda zaka bashi power of attorney, wanda ka bashi wakala kenan. Solicitor, solicitor da yake zuwa ya je ya kare ka a nan duniya ya zamanto maka solicitor. Ranar lahira waye zai zamanto musu solicitor? Amman yakunu alaihim wakila. Na'am.
ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما. ومن يكسب إثما يكسبه على نفسه وكان الله عليما حكيما. ومن يكسب خطيئة أو إثما ثم يرم به بريئا فقد احتمل بهتانا وإثما مبينا.
Allah ya ce wa man ya'mal su'an, wanda ya aikata mummuna, aw yadhlim nafsahu, ko ya cuci kansa, thumma yastaghfirillah, sannan ya nemi gafara Allah, yajidillaha ghafurar rahima, to zai samu Allah mai yawan gafara ne mai tsananin jin kai. Wa man yaksib ithman, wanda ya aikata laifi, fa inna ma yaksibuhu ala nafsi, to yana aikata laifin nan ne akan kansa. Wa kana Allahu aliman hakima, Allah ko ya kasance masani da halin bayinsa baki ɗaya, hakiman gwani a cikin ayyukansa. Wa man yaksib khati'atan aw ithma, wanda ya aikata kuskure, aw ithman ko kuma laifi, thumma yarmi bihi bari'a, sannan ya jefi wani barrantacce, wani bari'i wanda ba shine ya wannan laifin ba, ya jefe shi da wannan laifin, faqad ihtamala buhtana, wannan haƙiƙa ya ɗauki wato ƙarya mai girma, wa ithman mubina, da laifi wanda yake mabayyani. Wannan Allah Maɗaukakin sarki ya nuna falalarsa ga muminai. Duk da kun yi wannan aiki, waɗannan sun yi sata, waɗannan sun ba da kariya ga waɗanda suka yi sata, bayan sun yi satar sun liƙa ma wani wanda yake bari'i, sannan kuma waɗansu suka ba su kariya akan wannan. Kun ga wannan duk saɓan Allah ne. To sai Allah ya ce wa man ya'mal su'an, duk wanda ya aikata mummuna, aw yadhlim nafsahu, mummuna shine abin da yake zai mugusta ma wani, ya shiga cikin haƙƙin wani, abin da a so yake nufi a wannan ayar kenan. Ai wanda ya aikata abin da zai shiga haƙƙin wani, domin ka shiga cikin haƙƙin wani wannan mummuna ne, tunda hatta hankali ya san ba daidai ba ne. Kun ga shi yasa a cikin hankali mutane idan suka ga azzalimi, in suka ji an ɗauki fansa akan azzalimi sai su yi murna, sai su ji daɗi. Saboda ɗabi'a ne kan cewa zalunci yana wato zalunci hana mai haƙƙi haƙƙinsa abu ne wanda kowa ya san hatta a cikin hankali kafin ma shari'a, wato abu ne wanda yake mummuna. To wanda ya aikata, wa man ya'mal su'an, wanda ya aikata mummuna ta hanyar ɓata ma wani, ta hanyar shiga cikin haƙƙinsa, kamar yadda waɗannan suka yi sata kuma suka jefa ma wani laifin sata ɗin, aw yadhlim nafsahu, ko kuma ya cuci kansa, ya zalunci kansa, wato shine ya aikata wani zunubi wanda bai kai shirka ba, ya cuci kansa kamar yadda waɗannan suka taimaki ƴan uwansu maƙaryata, ƴan uwansu azzalimai akan zaluncinsu. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ai unsur akhaka zaliman aw mazluman, ko ka taimaki dan uwanka ko azzalimi ne ko shi aka zalunta. Suka ce to wannan wanda aka zalunta ne, yaya za mu taimake shi in shine azzalimi? Ce ka hana shi zalunci. Amma yayi zalunci kuma ka taimake shi akan zaluncin, to wannan shine ka cuci kanka. To wanda duk yayi wannan, thumma yastaghfirillah, sannan ya nemi gafara Allah, yajidillaha ghafurar rahima, zai samu Allah mai tsananin gafara ne shi mai jin kai. An ce Allah Maɗaukakin sarki ya kawo lafazin alwujdan, yajid, zai samu Allah, zai ji cewa Allah ghafurar rahima, cewa idan mutum ya yi istighfari, ya yi tuba nasuhan, shi kansa zai ji kan cewa Allah ya karɓi tubansa. Wato shi akan kansa zai ji Allah mai karɓan tuba ne, mai tsananin jin ƙai ne, in dai da gaske yake a cikin tubansa. Shi ne zai ji kan wato ya ji Allah Maɗaukakin sarki ya yi mu'amala da shi irin mu'amalar wanda Allah ya karɓe shi, in dai da gaske yake a cikin tubansa. To wannan falala ce ta Allah jalla wa'ala ga muminai, kan cewa komai yawan zunubanka kada ka bari shaidan ya zo ya sanya maka ka ɗebe haso daga rahmar Allah, daga gafarar Allah. In dai ka tuba ka nemi gafarar Allah, to zaka samu Allah mai gafara ne mai jin kai. Saboda haka wani yana daga cikin abin da zai wajabta mana mu kyautata zato ga Allah jalla wa'ala, mu kasance cikin neman istighfari, mu kasance cikin istighfari ga Allah. A cikin faɗin Allah ta'ala a ayar da ta wuce, wastaghfirillah, ka nemi gafara Allah. Yayin da Allah ya ce Allah ya saukar maka da Alƙur'ani dan kai hukunci a tsakanin mutane da abin da Allah ya sanar ka. A cikin wannan akwai nuna cewa istighfari yana ba da fahimtar littafin Allah, yana ba da ilimi daga Allah.
Abinda ya sa na ambaci wannan wata kissa ce da Ibn Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah yake yawan faɗanta. Yake cewa duk wata fatawa da aka tambaye shi ko duk wata mas'ala da ta rikice a gare shi, ya nemi fahimta, ya nemi sanin hukuncin Allah ya kasa ganewa, to idan ya zauna ya nemi gafara Allah sau 1000, inda ya zauna ya yi istighfari ga Allah sau 1000, to sai Allah ya warware masa wannan, sai ya samu ansarta. Kaga wannan istinasi ne daga faɗin Allah, inna anzalna ilayka alkitaba bil haqqi litahkuma bainan nasi bima araka Allah wa la takun lil kha'inina khasima wastaghfirillah. Cewa neman gafara Allah shine zai tabbatar da kai akan abin da Allah zai sanar ka abin da yake shine daidai. To a nan kuma Allah ta'ala ya kwadaitar da masu laifi kan cewa kada laifin da rarokar da aka yi da wa'azin da cewa waye zai zamanto wakil ranar alkiyama, kai lauya ne, ka je kayi kes, ka ɗaura wani bayan bai cancanta a ɗaure shi ba, ka ƙwace gidan wani bayan bai cancanta a ƙwace gidansa ba, duk kayi waɗannan abubuwan. To in dai ka tuba ya zuwa ga Allah, ya ji dillaha ghafurar rahima, da sharaɗin cewar za ka yi tuba taubatan nasuha, in haƙƙi ne ka fita da haƙƙi kamar yadda haƙƙi ga mai haƙƙinsa. Sannan Allah ta'ala ya ce wanda ya aikata laifi to ya aikata laifi a kansa ne. Wannan kamar yadda Allah ta'ala ya ce wala taziru waziratun wizra ukhra. Wannan yana daga cikin adalcin musulunci, kan cewa wani ba mu da abin da ake ce ma original sin, kan cewa akwai laifin iyaye wanda 'ya'ya za su ɗauka. Babu wannan original sin ɗin. Sai dai kyakkyawan aiki yana kaiwa har ya zuwa ga wato waɗanda za su zo daga baya, amma mummunan aiki shi kuma in baka tuba ba to yana tasiri a kanka, akan aƙibarka. Kamar yadda sau da yawa muna faɗa, fa ma kanu liyu'minu wa ma kanu liyu'minu bima kadzabu min qabl. Ba su kasance za su yi imani ba saboda ƙaryatawar da suka yi daga farko. Ƙaryatawar da suka yi ta farko, wannan laifin sai ya tasiri akan mustaqbal ɗinsu. Shine duk laifin da ya zamanto ka yi shi baka tuba ba, to wannan zai iya maka tasiri akan mustaqbal ɗinka. Kamar yadda malamai suke cewa al-ma'asi baridul kufr, laifi shine yake kaiwa mutum ya zuwa ga kafirci. To adalcin musulunci shine amma wanda wani yayi ba zai tasiri a kanka ba, saboda ranar alkiyama kowa nauyinsa zai ɗauka. Wa kana Allahu aliman hakima, Allah ya san halayen bayansa. Nan munasabar kawo wannan shine cewar Allah ya san kowa irin aikin da yake yi, ba abin da yake ishtibahi ga Allah jalla wa ala. Saboda haka ka zamanto mai hankali wajen mu'amala ga Allah. Allah ba mutum ba ne, ballantana ka ce za ka yi masa, za ka ɓoye masa wani abu, ko za ka yaudare shi, ko za ka ɗauka bai san abin da ke gudana a cikin zuciyarka ba. Sannan Allah ya ce kuma wanda ya aikata laifi ko kuma wanda ya aikata kuskure ko laifi, nan an kawo alkhati'a da al'ithm ma'anarsu ɗaya, amma yayin da suka haɗu to malamai suna ijtihadi wajen bambancewa tsakaninsu. Nan sun faɗi alkhati'a da ma'anar as-saghira, ƙaramin laifi, shine wanda yake wato narkon azaba bai zo a kanta ba, ko la'ana ko haddi ko kuma azaba a cikin wuta. Al-ithm kuma laifi shine ana nufin babban zunubi, shine wanda yake akwai wa'id akai, narko na wuta, ko akwai haddi akai, ko akwai la'ana, ko akwai fushin Allah akai, kamar yadda malamai suka ambata na tamyizi tsakanin as-saghira da al-kabira. To wanda duk ya aikata wannan, sannan kuma yarmi bihi bari'a, ya jefi wani bari'i wanda yake kubutacce ba shi da laifi, shi yayi laifin sannan ya dora ma wani, to faqad ihtamala, wannan ya ɗauki wani nauyi. Shi sai aka kawo lafazin wato alhiml dan a nuna kan cewa wani nauyi ne da yake don kwafar da shi, domin laifi haka yake, sai dai ba za mu gane shi ba a nan sai ranar lahira, yayin da ayyuka Allah zai suranta su ya ba su surar kansu. To wannan ya ɗauka ma kansa albuhtan. Albuhtan shine ƙarya wadda take wato ɗaura bakin wanda ya jita, wadda take ɗaura bakin wanda ya jita ya kasa magana. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dhikruka akhaka bima yakrah, alghiba dhikruka akhaka bima yakrah, ka ambaci dan uwanka da abin da yake baya so shine giba. Fa in kana fi akhika ma qulta faqad iqtabta, in yana tare da shi abin da ka ambata ɗin nan yayi, to kayi masa giba. Wa in lam yakun fihi faqad bahatta, in ko baya ta, in wannan abin ba shine yayi ba, to kai masa buhtan.
Ai bahattahu, ka sanya shi ya zamanto bahuta, ba zai iya magana ba. Abinda baya taba tsammanin yayi a zo a ce shine yayi. Kamar yadda aka ruwaito na kisar wannan shi Labid ibn Sahal da aka jefe shi da wannan abin, ya zaro takobinsa ya ce zai kashe duk wanda ya aikata, duk wanda ya ce shine yayi wannan. Saboda an jefe shi bayan shi bari'i ne. To wannan ya fi tsanani, wannan ya fi tsanani a cikin al'umma, saboda shi ne wanda yake ɓata tsakani. Wa ithman mubina, da laifi wanda yake mabayyani. An ambaci wannan laifin da cewa mubina, mabayyani ne, saboda kowa ya san wannan sharri ne. Mutum da bai yi laifi ba, abin nan, ba abin mutum wanda yake bai yi laifi ba, bai san hawa ba, bai san sauka ba, ka zo ka jefe shi da abin da bai yi ba. Wato laifin abu ne wanda yake mabayyani ga dukkan wanda yake mai hankali. Na'am.
ولولا فضل الله عليك ورحمته لهمت طائفة منهم أن يضلوك وما يضلون إلا أنفسهم وما يضرونك من شيء. وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما.
Wannan ayar ita ta bayyana ismar manzon Allah salawatullahi wa salamuhu alaihi, yanda Allah ya tsare shi. Allah ya ce walaula fadlullahi alayka, da ba dan falalar Allah a gare ka ba ya Rasulullah, da wato annabci da ya baka, wa rahmatuhu, da rahamarsa da gare, rahamarsa a gare ka shine isma, ya sanya ka ka zamanto ma'asumi, lahammat ta'ifatun minhum, wallahi da wata jama'a daga cikin, wallahi wata jama'a daga cikin su sun yi burin an yudhilluka, su batashe ka, wato su ɗauke ka daga shiryar Allah. Wa ma yudhilluna illa anfusahum, ba sa batar da kowa face kawukansu. Wa ma yadurrunaka min shay, ba za su cuce, ba sa cutar ka da komai. Wa anzalallahu alayka alkitaba, Allah ya saukar da littafi a gare ka shine alqur'ani, wal hikma, da kuma hikima ita ce sunna wadda yake fahimtar ta daga alqur'ani, kuma yake wato bayyana fassara alqur'ani da ita, kuma yake hukunci da ita a cikin zantuttukansa da hukunce-hukuncensa. Wa 'allamaka ma lam takun ta'lam, ya sanar da kai abin da baka kasance kana sani ba. Wa kana fadlullahi alayka azima, kuma falalar Allah hakika ta kasance mai girma ce a gare ka ya Rasulullah. Wato Allah madaukakin sarki ya sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa a cikin mutane akwai wata jama'a daga ciki wanda burinsu su ne su rikita al'amari ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da ba dan falalar Allah ba da an samu waɗannan mutanen wanda su kullun shirinsu yadda za su rikitar da al'amari ga manzon Allah salawatullahi wa salamuhu alaihi, kamar yadda mutanen Tu'ma suka so su yi. Su sun so su janyo Annabi sallallahu alaihi wasallam ga janibinsu ba tare da cewar su batar da shi ba, tunda wannan laula tana nufin korewar abin da ba a yi ba, wato ba a samu wannan hammin ba. Saboda me ba a samu wannan jama'ar sun yi ƙoƙarin su batar da shi ba? Dalili shine akwai falalar Allah, sun san cewa shi annabin Allah ne. In ma sun yi nufin su yaudare shi, yaudarar su ba za ta je ko ina ba. Saboda sanin matsayinsa da ismar da Allah ta'ala ya masa, babu jama'a wadda ta zo ta ce za ta yi ƙoƙari ta rikita al'amari ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko su wannan mutanen Tu'ma abin da suka so su yi, su janyo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ga janibinsu kan cewar wato kada ya yi musu rarauka akan goyon bayan da suka bama wannan Banu Ubairiq, musamman ganin kan cewa su musulmi ne, wannan kuma ba Yahude ne, za su kasance tare da shi, ba wai akan kan cewar wato suna so su rikitar da al'amari ga manzon Allah salawatullahi wa salamuhu alaihi ba, domin wannan hammin bai kasance ba. To kuma a cikin wannan ayar akwai bayanin kan cewar ba zai yiwu ba Allah Maɗaukakin sarki ya bar ya sallada waɗansu su zamanto wato abin da yake shagaltar da su a rayuwa shine yadda za su zamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam daga hanya. Ba zai yiwu ba, saboda shi ma'asumi ne, kuma ba zai yiwu a ce za a yi masa ta wannan hanyar ba, a batar da shi ta hanyar a rikita al'amari a gare shi ba. To sannan Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara tabbatar masa da ni'imarsa da ya masa, ya ce Allah ya sauka maka da littafi shine Alƙur'ani, ya sauka maka da hikima, kamar yadda Imam Shafi'i ya ce alhikma ita ce sunna. Hikima shine ka sanya abu a daidai inda yake.
Wato hikimar akwai wadda take zuwa daga fahimtar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta Alkur'ani, akwai wadda ke zuwa daga hukuncinsa, akwai wadda ke zuwa daga umarninsa da yake yi, akwai wadda take zuwa daga ayyukansa. Dukkan wani abu na Annabi sallallahu alaihi wasallam, sawa'un ƙaulinsa ko aikinsa ko ai abu ma ya ƙyale ko kuma ɗabi'arsa, wannan duk tana daga cikin hikima. Komai nasa salawatullahi wa salamuhu alaihi hikima ne, domin komai nasa za ka ga kan cewa a daidai inda yake aka ajiye shi. Komai nasa na hukunci ko na aiki ko na magana a daidai inda yake aka ajiye shi. Ba za ka samu abin da ya fi nasa kyau ba, ba za ka samu wani hukunci wanda ya fi nasa ba, ba za ka karanta wani hadisi ba ka ce kai da ma dai a ce haka aka faɗa ba haka ba. Ba ka taɓa samun wannan ba. Ba za ka taɓa samun wani aiki da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ba da za ka ce da ma dai ba a yi wannan ba domin masu hikima sun ce ga yadda za ka yi. A'a, ba ka taɓa samun wannan ba. Shi yasa da yawa daga cikin maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallam suka zamanto mathal, suka tafi daga cikin wato misal ne da ake faɗansa, kamar innamal a'malu binniyat. Wannan kowa za ka ga yana ta faɗansa. Inna minal bayani la sihra. Wannan ta riga ta gudana akan cewa magana ce ta hikima. Akwai maganganunsa wanda yake faɗansa afuyiyan haka, amma sai ya zamanto har a yanzu ana ƙirga su a cikin hikimar magana. To wannan yana daga cikin ni'imar Allah da Allah Maɗaukakin sarki ya masa, ya ce kuma Allah ya sanar da kai abin da ba kasance kana sani ba, wato ta Alƙur'ani da kuma hikima, wanda yake nuna kan cewa duk wanda yake neman ilimi, wanda yake ilimi da Allah yake ilmantarwa, zai same su ne a cikin Alkitabu was sunna. Shi yasa Imamu Zahabi yake yawan cewa wato mutum ya yawan ya rinka mudawamatun nazar, dawwama cikin duban abin da ke cikin as-sahihain Bukhari da Muslim, saboda a nan ne hikimar take, tunda shine gundarin, yana daga cikin gundarin abin da ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan Allah ya sanar da shi da cewa wa kana fadlullahi alayka azima, lalle falalar Allah a gare ka mai girma ce, babu falala ba da ta wuce falalar annabci da kuma sani da yake zuwa daga mishkatun nubuwa. Allah ta'ala ya bashi ilimi daga gare shi, salawatullahi wa salamuhu alai, da aka falala Allah ta zamanto mai girma a gare shi, ya kuma kasance saboda wannan ya zamanto mai yawan godiya ga Allah, kamar yadda ya zo a hadisin Aisha, ya kasance yana sallah hatta ta tafattara qadamahu, tace yaya kake wannan alhali Allah ya gafarta maka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, ya ce afala uhibbu an akuna abdan shakura. Saboda ya zaman haka ya zamanto yafi kowa godiya ga ni'imar Allah, domin ni'imar Allah gare shi ta fi girma ga kowace ni'ima, kuma ya fi kowa sanin girman wannan ni'imar, don haka ya zamanto ya fi kowa godiya a cikin bayin Allah salawatullahi wa salamuhu alaihi. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
إن علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه.